الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi, 10 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1436, wadda bata zo daidai ba da 1 ga watan March ko ya 2015. Da yadda Allah za mu tashi a cikin tafsirin Suratul Kahf. In ba a manta ba, mun tsaya kan aya ta 8, haka ne? Ma'ana za mu tashi kan aya ta 9 insha Allah ta'ala. Kafin mu ci gaba, muna ƙara tunatar da mutane maganan katin rijista ɗin nan. Ana ta sayewa, ana ta sayewa a hannun mutane. Har wani lada ne an ban labari ya sai ya tashi katin 10,000 a nan cikin gari. Lada ne masallacin Ahlus Sunna kuma, ƙwarai da gaske. Saboda haka duk wanda ya sai da katin rijistan shi ya san ya cuci kanshi kuma ya cuce mu, kuma ba mu yahi ba, Allah ya isa. Domin da ƙuri'a ɗaya mutumin kirki na iya ci, da ƙuri'a ɗaya mutumin banza na iya ci. Saboda haka mutane shiga taitayinsu. Me aka yi 10,000 shegiya wadda ba ta ma wata guda? Kai a shekara 4 an sai ka 10,000, ba ka koma kai ka sakare mai ba kuma? Shekara 4 a baka 10,000, ka koma gar dabba da kai kuma wallahi baka da hankali. Sadaka dole a ji hankalin mutane. Duk wanda ya zo zai sai kati, ku yi ciniki da shi ya baka kuɗin, a raba mugu da makami. Amma ko ganin katin maka da yi, ka tara mai mutanen unguwa a yi tara-tara, a sauke mai gaji a kai wajen hukuma. An fahimci na karatu? A kai shi wajen hukuma, ka ga gobe wani zai kara ba. Wannan kawai shine. Allah kare mu da kariyarsa. Ƙuri'ar ka yancin ka ko? Kuma har yanzu muna kokawa, musamman 'yan siyasa mu na nan, da yawa mutanen Hunto ba su da katin nan da yawa. To 'yan siyasa, kusan aikin banza kuke inda ba ku samu mana katin nan ba, domin ranar zaɓe ba za mu iya zaɓo ku ba kuma ya shi kenan. Iyakar kurinka da alfaharinka ka ce kana da jama'a, to ba su da kati. Kaga baba na ɗaka kenan, kaga aikin banza kenan. Saboda haka duk inda za ku shiga ku shigo, ku shiga ku fita, a kawo mana katukan mu. Wannan shine kawai. In ba haka ba, menene?
Na tambayi wani wanda suka risa. Suna tsira, wallahi an jimi.
To ko ma dai na to yanzu mu za mu je ka mu wanso ne. Yan siyasa su ne abin zai fi amfanin su, su tashi tsaye su samu mana katukan nan. In ban samu mana ba, jiki magayi, su za a fara kwaɗa da ƙasa tukun. Duk kuɗin da suka kashe ya ta a banza a wofi. Za mu ci wuya tare, amma su za su fi kowa cin wuya, tun da za a dada su da ƙasa, kuɗaɗen su ta a iska, kuma musu wulaƙancin da aka ga dama. Saboda haka duk ɗan siyasa ya tashi tsaye a samu mana katukan nan yadda za mu iya zaɓi mutanen kirki a ranar zaɓe. Malamai na jihar Kaduna sun samu matsala da mutane domin ba su sa hikima cikin lamarin ba. A jihar Kaduna akwai kalmomi biyu da ake amfani da su, da cancanta da sak. To waɗannan kalmomin, wata jam'iyya ta rage sak, wata ta rage cancanta. To malaman maimakon su sa hikima su dinga cewa a zaɓi mutumin kirki, in ka faɗi wannan akwai wanda zai ce ka bayan wani. To sai suka kama cancanta ta wata jam'iyya. Kaga dole a zarge su, ko suna so ko ba su so. Ina tausaya musu, har yau sun kasa fahimtar matsalar da suka jefa kansu a ciki. A duk kalmar da za ta ba da matsala ta kauce mata ake yi. Mu nan jihar Katsina ko jihar Sokoto, in ka ce zaɓi cancanta, ba mai caka goyi bayan kowa, don ba wata jam'iyyar da ke amfani da wannan kalmomin. To amma su a can wata jam'iyya ce ke amfani da kalmar cancanta, wata na amfani da sak. Su malamai Ko Allahu alam dai, ban san dalili ba. Sai suka kama cancanta cancanta, sai aka ce to su 'yan cancanta ɗin ne. Kaga da za su fahimta su jefar da kalmar, tun da ai ba Allah ne saukar da wannan kalmar ba. A ce a zaɓi mutanen ƙwarai, mutumin kirki duk inda ke a zaɓe shi, shin buƙata ba ta biya ba? To Allah ya sa mu dace. Ko da ke an shafi malaman da suka ja kaya ko eh kai ka ja kai ba. To mu dai duba mu ja ba tukun ba. Allah ya sana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Allah subhanahu wa ta'ala zai fara ba mu kissa ta farko a cikin suran nan, wadda yake kuma sanadiyyar ta kasa sura suna Suratul Kahfi. Allah ce am hasibta, shin kana tsammani, anna Ashabal Kahfi war raqim, cewa ma'abota kafi da raqim, kanu min ayatina ajaba, sun zamanto ababen mamaki a cikin ayoyin mu Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da ba mu labari kwanaki, kisa Ashabul Kahfi mashhurin kissa ce. Wasu malamai na cewa an yi su ne bayan Annabi Isa aka yi Ashabul Kahfi, amma gaskiya ba haka nan ba ne ba. Gaskiya magana shine tun ma Annabi Isa bai zo ba kai Ashabul Kahfi, domin inda a ce bayan Annabi Isa aka yi su, da Yahudu ba su ma san labarin su ba, balle ma su ba labarin muhimmanci har su ci an tabi na Allah dangane da su, tunda Yahuda ba su yarda da Annabi Isa ba. An fahimci wannan karatu? Su an yi su gabanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To kisa ce mashahuriya wadda a cikin littafai ma za ka ji akwai tatsuniyoyi masu daɗin gaske akan wannan kisar. To amma mun ko tatsuniya ko ɗaya ba za mu yi ba, domin ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar ba, manzo Allah bai faɗi ba. Za ka ta ji wani wuri ma za a faɗi sunayen ma Ashabul Kahfi ɗin, a faɗi sunayensu da wane da wane da wane, da sunan garinsu da sunan sarkinsu, ko duka ya nusa. An fahimci wannan ko? Duk wannan Isra'iliya ce, malam, Isra'iliya ce, bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Abinda Allah ke sai kanar da ma kissa din, mutum ya gane muhimmancin addininsa. An fahimci wannan? Da muhimmancin riko da aqida ta ƙwarai. Allah ce amma hasibta, shin kana tsammani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anna Ashabal Kahfi, cewa mabota kogon dutse suna Ashabul Kahfi ko warraqim da kuma raqim. Me raqim? Malamai sun magana da dama. Wa suka ce raqim sunan dutsen da kogon ke a cikinsa ne, wa suka ce a sunan garinsu ne. An fahimci wannan? Wa suka ce sunan karansu ne. Duk zattukan nan ba wanda inganta. Me inganta shine arraqim ala wazni fa'il bi ma'ana maf'ul, ma'ana al-marqum, ma'ana waɗanda Ashabul Kahfi wanda suka shiga kogo ɗin nan, warraqim ko su ne ma'abuta rubutu, wanda akwai rubutu tare da su, akwai littafi tare da su, wanda abin da cikin littafin suke bin shari'a wannan littafin, ma'ana raqim kenan. An fahimci wannan karatu? Wasu malamai ma na cewa Ashabul Kahfi daban, raqim kuma daban. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Su ne dai mutanen, su ne Ashabul Kahfi kuma su ne ashabul raqim. An fahimci wannan? Su suka shiga cikin kogo, suke tare da littafi abin rubutawa, kitabun menene? Marqum. Cikin surar mutaffifin ba kitabun marqum ba, littafi abin rubutawa. To shine Allah ya ce kanu min ayatina ajaba. Kana ganin Sun zamanto cikin ayoyin mafiya ban mamaki. Me yasa ake mamakin labarin su? Sun shiga kogon dutse, sun yi bacci, ba mutuwa suka yi ba, bacci suka yi na shekara 309, ba fa mutuwa ba. Kai kana iya baccin wata guda? An fahimci wannan? Kuma daga zaune suka yi baccin. Sagan abin mamaki ne. To shine Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin mamaki ne, amma ba shine babban abin mamaki ba. Ayoyin mu na nan bila adadin da sun bi wannan abin mamaki. La khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittar sama da ƙasa ma kadai ta yi wannan abin mamaki. Ina ba ta fahimci wannan. Cancanzawar yini da dare, tafiyar taurari da wata da ainihin rana sun fi wannan ban mamaki. Ayoyin mu na nan bila adadin. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana menene lahum annahu alhaq. Za mu dinga nuna muku ayoyin mu ta kowane sashe. An fahimci wannan karatu? Za mu nuna muku ayoyin mu a jikunan kuma har sai kun gane cewa Allah shi ne Allah. An fahimci wannan karatu? Sai Allah ya ce idh awala fityatu ila kafi. Allah zai ba mu isar jumlatan tukun, daga ba sai ya zo yayi tafsilan, zai ba da a jumlace, daga ba sai ya zo yayi bayani filla filla. Yace idh awala fityatu ila kahfi, a lokacin da wasu 'yan matasa suka tare zuwa cikin kogon dutse, faƙalu, sai suke cewa rabbana, ya Allah mahalicinmu, atina min ladunka rahama, ka ba mu rahama daga wurinka, wa hayyi lana min amrina rashada, ka yassara mana, ka sauƙaƙa mana shiriya a cikin lamuran mu baki ɗaya. A wannan aya muna fahimta abubuwa kan guda huɗu. Na farko dai, Ashabul Kahfi fitiyatun, ɗan matasa ne. A larabci fitiyatun jam'u ce ta me? Fatan. Inna sami'na fatan yazkuru yuqalu lahu Ibrahim. Fatan matashi kenan. To amma da ya ce fitiyatun, kalmar fitiyatun tana cikin jam'u qilla a larabci, yana nuna kenan ba su kai 10 ba, kamar yadda Qur'ani zai ba mu labari can gaba. Sai yaquluna thalathatu rabi'um kalbuhum wa yaquluna khamsatu menene sadisuhum kalbuhum. Ya buge duk wannan, ya ce rajaman bil gaibi, ya soke wannan lissafin, sai ce wa yaquluna menene sab'atun wa thaminum kalbuhum. Bai ce komai a da wannan ba. Sai mun zo ta tafsirin aya za ka gane mutanen da su ne a wannan ayar. Tun da ya ce suna cewa uku ne, karansu shine na huɗu. Wasu suna cewa biyar, menene biyar ne, karansu shine na shida. Ce duk maganar banza ce. Sai ce wasu suna cewa su bakwai ne, karansu shine na takwas. Sai bai ce komai ba. O haka karatu yake kenan. To an fahimci wannan karatu? Sai ce innahum fityatun, wasu 'yan matasa ne. To anan sai muke gane cewa matasa suna da kaso mai girman gaske wajen addinin Allah. Duk annabin da Allah zai turo, matasa suke fara imani da shi. Ibn Kathir ce dalili shine la'annahum aqbalu lil haqq wa ahda sabila, domin sun fi kowa son gaskiya kuma sun fi kowa son shari'a. Su tsafi an riga an daɗe cikin abin, bana abin zai wahala. An fice da karatu, ya riga ya shiga jinin su, an daɗe ciki. So duk inda kaga matasa sun fi yawa akan harka na addini tare da dalilai ingantattu, to nan gaskiya take. Kana ya samun matasa babu dalili, to shirme ne. Ka gane karatun? Eh, ka'ida guda biyu ce. Ga matasa da yawa amma da dalili ingantacce, to na gaskiya take. To ga matasa amma ba karatu, ba hujja, an mace na karatu, to nan ba gaskiya ba ne ba. An gane? To Allah ce matasa da yake nan ko il Awal fityatul kafi, lokacin da wannan ƴan matasa suka tare zuwa cikin kogon dutse. Ka ga nuna cewa sun tare menene zuwa cikin kogon dutse? Dan me? Don su gudu da addinin su. Faqalu, sai suke cewa rabbana atina min ladunka rahma, ya Allah ka ba mu rahama daga gare ka. Sun yi aiki kuma sai suka hada aiki da addu'a. Awal fityatu ila kafi, sun gudu. An fashe na karatu? Kaga aiki kenan. To ba su dogara ga aikinsu ba, sai suka sada da addu'a. Ashe kenan a rayuwa abubuwan guda biyu a gabe suke. Baka addu'a ka zauna baka aiki ba, kuma baka aiki ba tare da addu'a ba.
In kana son ka ci nasara, to kai aiki, kai addu'a. Kai ne yanzu kana son aure misali, kamar wa kenan? Kamar kai misali, ko na baka da aure. To kaga misali yanzu ina son aure, to sai ya zo na ba sana'a ba komai, zai Allah kawo aure. Kun ga ko auren ya zo kana auren nan kuwa? Ya kace ba da kuɗin sadaki, da me zai biya? Kayan wane? Kayan lefe ko da me za a yi? Saka suka haɗa addu'a da menene? Da aiki. Haka waɗanda matasan suka yi da ke sun ci addini. A wal fitr al kafi fa qalu, suka ce rabbana, ya Allah, atina min ladunka rahama, ka ba mu rahama daga gare ka. Ma'ana rahama nan wurin, ya Allah, Allah ka ba mu arziki, Allah ka ba mu shiriya, Allah ka kare mu daga sharrin da mukiya din. Shine rahama din. Wa hayyi lana min amrina rashada, ya Allah ka sauƙaƙa mana shiriya cikin lamuranmu. Min a nan wurin ba tab'idiyya bace ba, littajrid ake ce mata a larabci. Ba ca suke ya Allah ka san mana shiriya cikin wa'ansu da cikin lamuran mu ba, a yau sauran lamuran kuma ba a samu halaka. So min amrina rashada, ma'ana ka sanya mana shiriya cikin duk lamuran mu gabaki ɗaya, shine ma'ana min amrina rashada. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake addu'a, Allahumma ahsin menene aqibatu menene umrina, ya Allah ka kyautata ƙarshen lamarin mu baki ɗaya. An fahimci wannan karatu? Kuma na cewa ma qadaita lana min qada'an faj'al aqibatahu lana rushdan. Manzon Allah na wannan addu'ar, dokokin da ka hukunta mana ya Allah ka sa ƙarshen zaman to shari'a ce. An gane karatun? Suka ce hayya lana min amrina rashada. Allah ce fa darabna ala adanihim, sai muka yi rufi akan kunnuwansu, fil kahfi, a cikin menene? A cikin kogon dutse, sinina adada, shekaru abin ƙididdigewa. Yace darabna, mun yi rufi, ala azani, akan kunnuwansu. Me yake sai ce mana ne? Sai bacci. Amma sai kawo maganar rufi akan kunnuwansu, bai ce mun rufe idanunsu ba, bai ce mun rufe bakinsu ba. Dan mutum na iya rufe idanu ba bacci yake ba yi ba ka nan ba ne ba. Me ke nuna mutum bacci yake shine mutum duk abin da aka faɗi bai ji. Da me ake ji? Da kunnuwa. Yasa ce fadarabna ala adhanihim, muka yi rufi akan kunnuwansu, ya zama to duk ihun mai ihu ba su farka ba, mun riga mun rufe. An fahimci wannan? Fil kahfi, a cikin kogon dutse, sinina adada, shekaru abin kididdigewa. Shekarun guda nawa ne? Zai faɗi ma can gaba. Wa labithu fi kahfihim menene? Thalatha mi'ati sinina wazdadu tis'a. Sun shekara 309 a cikin menene? A cikin wannan kogon dutsen, ba su mutu ba. An fahimci wannan karatu? Ba abin da ya samu jikinsu, kaman jiya suka shiga kuma aka tada su suka hito suka kama yawacin gari kuma. Wannan ba aya bace ba? Aya ce. Allah ce thumma ba'athnahum, ko bayan nan muka tada su, lina'lama, don mu san ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Hayyul hizbaini, cikin jama'a guda biyu waɗanne ne ahsa, mafi kiyayewa, lima labithu, ga zaman da suka yi, amada, na tsawon zamani. Ma'ana ba da suka yi shekara 309, ba'athna, mun tada su. Al-ba'th na nufi at-tahrik min as-sukun, a motsa abu daga yadda yake da shashe ba'ath. Ai da suna zaune sai bacci ko sai aka tada su, in suka tashi yanzu ya su za su motsa yi. To mun tada su ne na alama dan mu sani. Oh, da mace Allah bai sani ba? Ya sani. Allah ya san komai kafin ya faru. Idan ka ji Allah ya ce mun yi kaza dan mu san kaza, a yana nufin dan mu bayyana wa mutane, amma shi ya riga ya san da za a kare. Da yake baka labarin yaƙin Uhudu a suratul Ali Imran, ya ce wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, menene? Wal yumhisa ma fi qulubikum. Saka ya a kuna kallo na a kadi mai zuwa national ma a wallahu me alimu bi zati sudur. An fahimci wannan karatu? Yace liyabtali Allahu ma fi sudurikum, abin da ya faru a Uhud ya faru ne dan Allah ya jarraba da wani abin da cikin kirazan ku, wal yumhisa ma fi qulubikum, ya tsarkake abin da ke cikin zukatanku. Sai ce za ku ji wallahu alimun bi zati sudur. Da ya ce zai jarraba, dama can fa masani ne da abin da ke cikin zukatanku. So linna allama a nan ba dan bai sani ba ne ba, a so yake bayyana mutane su gane. Ayyul hizbaini, a cikin jama'a guda biyu waɗanne ne ahasa, mafi kiyayewa, Lima labithu amada, ga ainihin zaman da suka yi a cikin wannan kogo din. Waɗanne ne jama'a guda biyu? Wasu malamai suka ce su Ashabul Kahfi din da mutanen garin su. Aka sa gane waye zai san shekarun da suka yi, waye zai canki daidai. Wasu suka ce a mutanen garin su ne zubaini, akwai kafirai akwai muminai. Zance mafi inganci hizbaini ne su ne su matasan da kansu su ne hizbaini, domin zai baka labari can gaba. Wa kazalika ba'athna mun yatasaalu bainahum qala qa'ilun minhum kam labithtum qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Saka ya bal labithtum menene kaji suka ce mun zo na ne kwana ɗaya ko kore mai yini. Wasu cikin su kenan. Ɗaya jama'a ɗin ɗaya Zubairu ɗin suka ce a ku Allah dai shi ne mafi sanin zaman da kuka yi. Kaga yanzu an samu zance guda biyu kenan, su ne hizbaini. In mun je can kaji yadda aka kwashe. Shi ne ya ce nahnu naqussu, ka karanta? Na'am.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Yanzu Allah ya mana shi akan kisa waɗannan yaran. To yanzu zai bayanin filla filla. Shi sa ce nahnu naqussu alayka naba'ahum, mu ne muke baka labarin su bil haqqi, da gaskiya. Innahum fityatun, wasu ƴan matasa ne, amanu bi rabbihim, suka imani da Allah mahaliccin su, wa zidnahum huda, sai muka kare su da shirya. Kage ce nahanu mu, Allah da wane ne? Shi kadai ne. Izza ce malam da isa. A to mutumin da ke kashi yana fitsari ma yana magana cewa a matsayin mu, ko ba ka suke jawa, kuma yana fitsari yana kashi, balle Allah mahalicin duka halitta. So wannan kalmar nahanu litta'zim, don nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala da isarsa. Yace nahanu naqussu alayka, mun ne za mu baka labari. Wannan cewa qasas a larabci ma'ana labarin za a ba da shay'an ba'da shay', daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ba tsallake a ciki. An fahimci wannan karatu? Yace za mu baka labarin su na ba'ahum bil haqqi, da gaskiya, ba ƙarya ba ƙari ba ragi. Wa man asdaqu min Allah, wa kai Allah gaskiya zance? Babu. Wa man ahsanu min Allah, ba wanda yake Allah kyawun zance. Ina ba fahimci wannan. To shi sa kisu shirin wannan, ina Allah faɗi sa Qur'ani, to abin da kake da buƙata ka ji mai manzo Allah faɗi dangane da su. In akwai, masha Allah, da zancen Allah da manzo Allah daidai ne. Idan ba ƙarin da manzo Allah yi, to duk wanda ya ƙaro to sunansa me ya sunan shi? Ina gyara rediyo nan, shafa labari shuni. An fahimci wannan karatu? Allah ce za mu baka labarin su da gaskiya. Innahum fityatun, matasa ne, wasu ƴan matasa ne. Matasa da kuna da jiji, kuna da ji, matasa aka sani da riko da addinin Allah. Su aka Khalid amina ne Saifullahi Maslul. An fahimci ko? Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, yadda ya shahara ɗin nan, matashi ne ba tsoho ne ba, Khalid bin Walid. Ina fata fahimci wannan karatu. Haka sa Abdullahi ɗan Abbas, haka sa Anas dan Malikin, diyancin su matasa ne, suka fifita rayuwar lahira kan duniya, suka wa addinin Allah yake, Allah ɗauka darajar su annan duniya zuwa alƙiyama. Amma sai ka mutum ya shi matashi ne, ba rashi da karatun Qur'ani, ce wannan sai ustazai, ka san mu matasa ne tukun, albashi muka tsuwa. To wace zaka tsuwa? Kana tabbata zaka tsuwa? Ka duba hatta irin ta'addancin da ake na siyasa, a sari wannan, a buge wannan, da su ake amfani. Abin da kai shi da matasa, su sun san kimar rayuwarsu, ba za su yi ba, sun sa ku. In an kashe ka, sai a kawo buhun shinkafa ɗaya gidanku, Eh, diyar ranka kenan, buhun shinkafa ɗaya da ₦5,000 shikenan. Kai duniya ka ta taya kashi buhun shinkafa ɗaya da ₦5,000. Ina ma amfani wannan ya matashi? Rayuwarka na da daraja, na da kima. A lokacin da kake matashi, lokacin kake tsara rayuwarka ta duniya da ta lahira. Kada ka bari amfani da kai ko ya lalata ma rayuwa ko ya hana ka addinin Allah, a ɓata ma lokaci, ka yi karanta alƙur'ani, ka ƙi bauta wa Allah. Irin wannan idan mutum ko ya tsufa ne a lalace ke tsufa, zaka yana tsufa ne a lalace, ya koma ga Allah wulakance. Allah kare mu da kariyarsa. Allah ce amanu bi rabbihim, suka imani da Allah malicinsu, wa zidnahum huda, sai muka ƙara masu da shirya. Da suka imani sai muka ƙara su da menene? Da shirya. Ashe idan bawa imani ya bi Allah, Allah sai ƙara shirya da shi. Wallazina yahtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Wanda suka nemi shirya, Allah zai ƙare su da shirya, ya ba su tsoron Allah. Fa amma allazina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Masu imani shiriya na ƙaru a gare su, suna cikin farin ciki. Ina fata fahimci wannan. Saraka adalcin Allah subhanahu wataala da ka bi umarninsa sai ƙara dora ka kan daidai. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allah lama al muhsinin. Wanda suka yi ƙoƙari wajen neman yardan mu, za mu shirya da su tafarkin samun yardan mu, kuma muna tare da masu ainihin kyautatawa. Ya ayyuhal ladzina amanu tattaqullaha yaj'al lakum menene? Furqanan. In kun ji tsoron Allah, Allah sai ba ku ilimi mai albarka. Ma'ana furqanin kenan, wanda za ku iya gane gaskiya da ƙarya. Allah ka shirya da mu shi na addini. Allah ce sun imani sun mu kare su menene? Da shirya. Wa rabatna ala qulubihim, sai muka ɗaure zukatansu. Idh qamu, sai suka tashi, faqalu, suke cewa rabbuna, mahalicinmu, abin bautanmu, rabbus samawati wal ard, shine mahalicin sammai da ƙasai. Lan nad'u min dunihi ilaha, ba za mu taɓa bauta wani abin bauta ba kuwa bayansa. Laqad qulna idan shatata. Idan muka yi muka bauta wani ba Allah ba, to mu yi wa Allah ƙarya kenan, mu yi magana banza kenan. Kaga Allah ce rabatna ala qulubihim, mun dora zakatan su. Me yake nufi da dora zakata? Ma'ana mun tabbatar da imani a cikin zakatan, muka azurta su da haƙuri wanda za su iya juriya. Duk wanda imani da Allah ya aikata aiki na ƙwarai, Allah sai ya bashi dakewa. Ina ba na fahimci wannan. A bashi dakewa da juriya akan yi wa addinin Allah aiki, baya tsoron kowa sai Allah. Alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Ma'ana rabatna kenan ala qulubihim, mun karasa da imani da haƙuri da juriya. Iz qamu, wannan juriya da haƙuri sai ta ba su dama suka iya miƙewa, suka tashi suna yaɗa addinin Allah a gaban sarakuna kafirai, ba tsoron su, don imani ya riga tabbata. Kan shi imani da yake, ko da ka samu imani kana ɓoya kana ɓoya, in ya kai wani ɓoya kuma a lokacin da zai banko waje ya ture ka, ba ka san lokacin ba, sai ba sauran wani amfanin ɓoyewa kuma. An fahimci wannan? Farkon sunna ka sunna ai abu yake yi, abu ya ko masallaci zaka je sai ka dan wayo ka kalli nan, kalli nan, ba mai ganin ka, dan kada je gida faɗi, sai ka kama hanya. To ana nan ana nan, abu ya zo na wallan ba wani magana, kai sai ka da wannan ka kai wallan, kai sai kama hanya. An fahimci wannan? Allah ce kamu suka tashi, faqalu, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, mahalicin mabun bautan mu shine da halicin sama da ƙasa. Ma'ana sun fara da tauhidi menene? Rububiyya, domin ya zama to shimfiɗa ga tauhidi menene? Uluhiyya. Allah abin bautan mu, da mutanen su fa kafare ne, mutanen su kafare ne waɗannan matasan, amma suka ce to Allah abin bautan mu da bautawa shine mahalicin sammai da ƙasai. Lan kaga sun tabbatar da wannan ko? To na biyu, lan nad'u min dunihi ilahan, mu ba za mu bauta ko wanda ba Allah ba. Kaga sun barranta daga kafirci mutanen su kenan, kuma sun faɗi ƙwaro ƙwaro kowa ma ji. An fahimci wannan? Ba sauran boyewa, in ma za a mutu to a mutu. Shine lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idan shatata. Idan muka bauta wani da ba Allah ba, to mun yi zance wanda ke zancen banza. Asalin shatata a larabci al-mail anil haqq wal bu'd anil sawab, ka karkace wa gaskiya, ka yi nesa da abin da yake daidai. An fahimci wannan karatu?
Ce wato ma'ana suna ce mutanen su kenan, ku da kuke bauta wanda ba shi halicci sammai da kasai ba, takin banza kuke. Afa man yakhluq kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Yanzu wanda ya halitta zai kama da bai halitta ba? Ko ba ku tunani ne? An fahimci nan karatu? Sai suka ce me?
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Ba sun bayyana matsayin su suro cewa sun suna kan tauhidi, ba za su yi shirka ba. An fahimci wannan karatu? Suka ce ha'ula'i qaumuna, sai suka dawo suna wani bayanin mutanen su, shi waɗannan mutanen namu ittakhadhu min duni aliha, sun riƙe wasu abubuwan bauta kuma bayan Allah subhanahu wataala. Laula ya tuna alayhim bi sultanin bayyin, ina ma su zo da hujja bayyananna akan shirkar da suke yi. Faman azlamu, wane ne azzalimi? Babu mai zalunci mimman iftara ala Allahi kadhiba, kamar wanda ke wa Allah ƙarya. Suke cewa ha'ula'i qaumuna, akwai kima cikin wannan zancen, waɗannan mutanen mu, kaga har yanzu mutanen su ne, ba mutanen su ba ne ba. An fice na karatu? Suna nuna cewa suna tare da su a cewa yan gari ɗaya ne, amma a addini kowa kawo gabansa. Don ba ka kyamatan mutane kuma ce za ka shirye da su, ba zai yiwu ba. Tunda zaka annabawan Allah suna cewa ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na, don su nuna cewa tare ake. An fahimci nan karatu? Ku bauta wa Allah. So dole kake shirye da shi ba kyamarsa kake ba, gaba kake da shi ba. A ai so kake shirya, duk dabarar da zaka bi sai ka bi. An fahimci nan karatu? In Allah ya taimake ka mutum ɗaya ya shirya ta hannunka, kai ka ci riba duniya da lahira insha Allah ta'ala. Ta ha'ula'i qaumuna, waɗannan mutanen namu ittakhadhu min duni aliha, sun riƙe ababan bauta koma bayan Allah subhanahu wataala. Abin da ake cewa aliha, wai ana cewa wai dudu, wai dudu, wai dudu. To ai wannan mai magana ma shine dodon to ya haka ne. To da Allah mai dodo, to da Allah me aliha, duk abin da ake bauta ba Allah ba sunan shi aliha. Mala'ika ne, annabi ne, a wani waliyi ne, wani mutum ne, wani mai kuɗi ne, in dai ko shi ake bauta ko ba bayan Allah. Ko bautan ba sai saka a ƙasa ya sujjada ba. Da zarar ka daga hannu ka kira wani ba Allah ba, ka bauta masa, shikenan. Da zarar a cikin ranka in ban bi wani ba zan yi talauci, shikenan ya kuma abin bautar ka. An fahimci nan karatu? Domin ga baki ɗaya shi imani a yara ta yi ne ga yadda zuciya ka da cewa Allah shine kaɗai mai yi. Allahumma la mana lima ataita wa la mu'ti lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda Allah ya baka wanda zai hana, ko wanda ya sani abinda Allah ya hana ka ba wanda zai baka. Duk wani mai ƙarfi ƙarfinsa bai iya amfani sai abinda Allah ya yi. Sai mutum ya gama haɗa ƙarfin gabaki ɗaya, ya gama koma me zai yi ma dai gaba ɗaya, sai ya zo kuma sai ya dace da suratul Anfal. Ya suratul Anfal ta ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun. Yace kafirai za su ciyar da dukiyarsu domin su hana abin da Allah ke son ya tabbata tabbata, su kange mutane daga addinin Allah. Allah ce za su ciyar da dukiyar. Haka ce na karatu, za su banko dukiya su ciyar, a kashe dukiya, a ba mutane su amsa. Sun mutu kuna alaihim hasara, za su dawo musu da dawa. Dan menene? Sun mai gulabun, za a rinjaye su, za a ci nasara kansu insha Allah ta'ala. An fahimci wannan karatu? Ina kana gane karatun? In ba ka gane kuma to shikenan. Yawwa. Laula ya'tuna alaihim bi sultanin bayyin, Da ma mutanen mu su zo da hujja bayyanan naman akan cewa bauta wannan ba Allah ba. Akwai hujjan ne? Babu. An mace na karatu? Duk wanda ke bauta wani ba Allah ba bai da hujja. Amma ta yana mu kitabun min qablihi fahum bihi mustamsikun. Shin mun ba su wani littafi ne gabanin Qur'ani suke aiki da shi suke bauta wani ba Allah ba? Akwai littafin ne? Babu. An fahimci wannan karatu? Wala hal indakum ilmin fatukhrijuhu lana. Shin ka ce masa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenan ko? Shin kuna da wani ilimi da wata hujja ku fito wanda da ilimin mu gani? In tattabi'una illa dhann wa in antum illa takhrusun. Ai ba komai kuke bi face zato kawai. Muna sa ran wato aka je lahira ana sa ran wani zai taimaka. Oh, kana sa rai ne? To ni wallahi na san manzo Allah zai taimaka. Ni ba sa rai nake ba. Ko kai ma sa rai kake? To gani. To da ni da na tabbatar manzo Allah zai taimaka, da kai da kake sa ran wani zai taimaka, da Allah wa ke da da'ir? Ni nake da tabbas. To ka saki kan da kake zato kai, zan kama da kake da tabbas akan shi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ce faman azlamu, wane ne azzalimi? Ba azzalimi min iftara ala Allah kadhiba, kamar da zai Allah ƙarya ya ce Allah na da abokin tarayya, ko ya ce wani ma na da iko yadda Allah ke da iko, ko ya ce Allah na yi mutum ma na yi. Ana magana Allah ke gina mutum, wannan zalunci ne. Shi saka je Hudu tana cewa wa man azlamu man iftara ala Allah kadhiba ulaika yu'raduna ala rabbihim wa yaqulu menene haula'i alladhina ala la'natullahi ala zalimin. Allah ce babu azzalimi kamar wanda ke wa Allah ƙarya, ya ce ya haɗa Allah da wani. Allah ce waɗannan za a bijirar da su gaban Allah ranar kiyama. Shaidu mala'iku kenan ce ya Allah waɗannan su ne suka wa Allah ƙarya. A ce to tsino Allah ta tabbata ga ainihin azzalimi. Duk azzalimi ko ka tsine ba Allah ya tsine mai. La'natullahi ala zalimina. Allah ka rabu da kariyarsa. To waɗannan yara suka ci gaba da cewa kaga sun baranta daga mutanensu, sun ci mutanensu kawo dalili, babu dalili. Wala hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To kai ma su yanzu da Allah kaji sai zagi, akwai zagi cikin karatun nasu? To kai ma ba zagi. To ai kun zo da sabon addini, ai kaza ka ce a ba haka nan ba ne ba, Allah ne ya ce kaza, annabi ne ya ce kaza, amma ba matsala. Kai kana da aya ko hadisi? An wace na karatu? To akwai aya ko hadisi ne? Kai babu. To sai ga mutum sai ya ce to shikenan Allah tsine wa gare a to da ka ga tsira kuma. An fahimci wannan ba da gaskiya ne, da yana da gaskiya addini ba nawa ba, ba naka ba. To me na faɗa ciki? Me na rigima? Kawo aya, kawo hadisi, kawo zantukan malamai magabata na ƙwarai. Dan magabatan ma kala biyu ne, akwai magabata na ƙwarai, akwai ulama warathatul anbiya, malamai magada annabawa, akwai kuma magada arnan baya. An fahimci wannan? Shine suka ce wa idh itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah. Sai ga junan su waɗannan matasan ce idan kuka rabu da mutanenku da abin da suke bauta ku ba bayan Allah, fa'awu ila al-kafi, to ku tare zuwa ga ainihin kogon dutse. Yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, Allah malicinku zai shimfiɗa muku rahamarsa. Wa yuhayyi'u lakum min amrikum mirfaqa, kuma zai yassara muku, zai sauƙaƙa muku abin da zai amfani ku cikin lamuranku. Kaga sun ɗauki shawara cewa ai gudun hijira kenan. Wa idh itazaltumuhum, dan mutanen nasu an tashi za a kace su. Ina ba ta fahimci wannan. A ƙa'idar shari'a baka gudu ka bar cikin al'ummarka sai a lokacin da aka hana ka yaɗa addinin Allah. Ina ba ta fahimci wannan. Amma annabawan Allah ana sa cikin garuruwa ne yayi, ba dan suka suke zama ba annabawan Allah, domin sun zo ne domin su ceci mutane daga bautan bayan Allah su mai da su ga bautawa Allah subhanahu wataala. To waɗannan mutane suke cewa idh yatazaltumuhum, ku tattara ku nisance su, ku ƙyale su, mutanen naku kenan. Wa ma ya'buduna, da abin da suke bauta illa Allah, ku bauta wa Allah kadai. Cewa illa Allah ɗin nan sai malaman tafsiri suke cewa okay, ashe mutanen nasu akwai wanda suna bauta wa Allah kuma suna bauta wa gumaka, suna shirka kenan. Akwai masu bauta wa gumaka kuma zalla, ba su bauta wa Allah. Ta su ce wa idh yatazaltum wa ma ya'buduna illa Allah, sai suka istisna'i. An fice na karatu, ku nisanci duk abin da suke bautawa face Allah shi kadai. Idan ku nisance su yayi menene? Fa'awu ila al-kahfi, ku tare zuwa ga ainihin kogon dutse. An fahimci wannan? A ji a zo na can, yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, Allah zai shimfiɗa muku. Yanshuru shimfiɗawa, Huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha menene min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu, ay yabsutu rahmatahu. Allah zai shimfiɗa muku rahamarsa. Ku duba nan wurin, a can baya addu'a suka yi, atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Annan kuma suna ba da tabbas da cewa Allah zai haka nan. Da kun gudu kun bar addinin su, kun bar bautan su, to yanshuru lakum rabbukum min rahmatihi, Allah zai shimfiɗa muku rahamarsa, wa yuhayyi'u lakum, kuma zai sauƙaƙa muku min amrikum, cikin lamuranku, mirfaqa, abin da zai mutum da zai amfane ku duniya da lahira. Wannan sai ke nuna mana cewa duk lokacin da mutum ya fifita ƙyale abin da yake sabon Allah ne, ya kama abin da yake shine bin Allah, to Allah zai kawo mai gudunmuwa. An fashe na karatu? Annabi Ibrahim ya kai wa tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi, asami ne Allah kuna bi du'ai rabbi saka ya falamma aitazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wa habna lahum wa kullan ja'alna. Kaji Annabi Ibrahim ya ce zan bakku da abin da kuke bauta ba Allah ba, zan bauta wa Allah shi kadai, ba zan zamanto marashin arziki dangane da bauta wa Allah ba. Allah ce da ya ƙyale su din kuma da abin da suke bautawa, sai muka bashi Ishaqa da Yaqub. Ba baka Ishaqa kadai, kai din na baka Ishaqa kadai, to ya fi baka duk abin da ke duniyar nan. An fice karatu? Sai kuma ka haɗa mai da Yaqub, wa kullun ja'alna nabi, kuma dukkan saka su annabawan Allah. Ba ba shi haihuwar ba tukun, sai da ya gudu da addininsa, sai da ya ƙyale su, ya bar tafakin da suke a kansa, ya koma riƙe Allah shi kadai. Aka ce to ga Ishaqa nan wanda zaka haifa, shi ma zai girma, zai haifi da, kuma shi ma annabin Allah ne Yaqub. Kuma Yaqub ma zai haifi, zai haifi wa wannan shi ya haifi annabawan Allah guda 12. Kuma kake cewa wai da gaske ne? Na a to me da nake cewa ba da gaske ne? Na'am? A kamar dalili, ai addini na dalili ne ai. Eh, dalili za ka faɗi.
Ai malam, Qur'ani dai ai Annabi Yusuf ya tabbatar shi ne.
Yawa, sauran sai ce ba annabawa ne wa. Ansan da zaka bani shine tabbas annabi Yaqub na da ya guda 12, ba ka nan ba ne ba? To amma guda 11 suka jefa Yusuf cikin rija. Annabawan Allah zai mutum rija? Ke sai rubuta ba annabawan Allah wani wa. An fice nan karatu? Annabawan Allah za su yi makirci wa kidu laka kaida ba su yi ba. Sun ce ashe Yusuf da shi ne annabin Allah. An fahimci wannan karatu? Allah ya sa mu dace. Za mu za kana insha Allah ta'ala, idan Allah kai mu rana ta yau za mu ci gaba da wannan kissa nasu wanda ana ɗaukar darussa da dama a ciki wanda ya shafi tauhidi da aqida. Allah ya sa mu dace.
Shi ne yake da budurwa, sun daɗe tare da shi. Sai ta yi mai magana aure cewa za ta yi aure da zaran ta gama makaranta.
Na'am.
Kuma sai ya ce mata da zaran ya gama makaranta zai yi aure. To amma daga baya sai yake ce mata ta sani kowa Allah ya halatta mai matar da zai aura.
To.
Aure shi lokaci ne.
To shikenan.
Shi ne wannan magana da ya mata wai yanzu.
To kun ji yana tare da yarinya Sun daɗe wai.
Sun daɗe.
Ni kuma suka daɗe suna yi oho. Amma su yaya mata alƙawari zai aure ta, ita mata alƙawarin za ta aure shi in ta gama makaranta. To ta gama makaranta yanzu shine kuma yanzu yake ce mata ta san cewa dai aure mukaddari ne, kuma kowa da wanda Allah ya kaddara zai aura. To ya kuce wani maganar nashi. A to wani maganar yayi fi sabilillahi, ai ba matsala. Amma ga alama akwai yana sai kullu da kashe ta kai kenan. Ko gane ba? Ku daina yaudarar yaran mutane za ku aure su ba. In ba za ka aure yarinya ba, ƙyale ta ta kara gaba. Wannan shine, ba sai yarinya ta dora zuciya kan gaba kuma sai ka zo kana ce mata wai kowa da ba kowa Allah ya kaddara zai aura. To dama ka a haifi ka san wannan karatun ai. Allah ya sa mu dace. Mala an ce ba a karanta alqur'ani a cikin sujjada. To ya karatun addu'o'in da suka zo a cikin alqur'ani kamar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar? A kafarin malaman tafsiri sun ce babu laifi a karanta addu'o'i a cikin sujjada. Karatun qur'ani aka hana ma ba addu'a ba. Wasu kuma suka ce yana da kyau za a canza siffar addu'a din yadda ta zo a qur'anin. Misali da aka ce rabbana atina, suka ce allahumma rabb, allahumma atina fid dunya. Kaga yanzu ka sa allahumma, babu allahumma a cikin ayar. An fahimci wannan? Amma banda aka sanin su akai shine cewa babu laifi dan ba karatun qur'ani kake ba, addu'a kake. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina menene qurrata ayun ja'alna lil muttaqina imama. Addu'a kai ba karatun qur'ani kai ba. Wannan shine zance mafi inganci insha Allah ta'ala. Wannan ma ban gane abin da ke cewa ba.
Wannan ce da Allah fassara mana wannan hadisi anna Tamim bin Aus ad-Dari radiyallahu anhu النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Hadithin zan fasara ma shi a taƙaice ne, yana da bayani mai yawan gaske. Manzo Allah ce addini nasiha ne. To wannan kalmar nasiha da manzo Allah ke nufi ba nasiha da mun ka sani da Hausa ba. Ya ka ce yi man nasiha, me yake nufi? Kai man wa'azi kenan. To wannan manzo Allah ke faɗi a nan wajen ba kenan. Dan suka ce gawa, sai ce lillahi, zaka wa Allah wa'azi ne? Sai wani manzo Allah ke nufi da cewa nasiha ga Allah shine idan Allah ya ce kayi kayi, ce ka bari ka bari. An wace na karatu wali rasulihi, nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka so shi fiye da yadda kake son kowa, ka bi umarninsa. An wace na karatu, ka bi karantarwarsa. Wali kitabi, ga littafin Allah, shine ka karanta alqur'ani ka aiki da shi, shine nasiha ga littafin Allah. Wali a'immatul muslimina, jagororin musulmi kai fata alkhairi a gare su. An wace wannan, in suka ce kayi kayi, in suka ce ka bari ka bari, ma da ba su ce ka saba Allah ba. Wa amatin, duka al'ummar musulmi kuma kai masu nasiha da huɗu da aka yi tare da su, ba cuta ba cutarwa. Wannan taƙaice kenan. Na'am.
Wannan tambayoyi biyu.
To, cewa ne.
Wannan ya ce a ƙara jawo hankali game da neman aure cikin neman aure, musamman masu kuɗi.
To, ya ce a ƙara jawo hankali akan neman aure cikin aure, musamman masu kuɗi. A wani jan hankali a ciki? Ba wani jan hankali. Duk mutumin mun Allah ga mai bai ji ba, to kai me zaka ce mai? Manzo Allah ce wala yakhutubu ala khitbati akhihi. Yakhutubu bai ce me ma'ana yakhutubu da Hausa? Kada ya nema cikin neman dan uwansa. Wani zai ce ai ba riga an bashi ba. To ai manzo Allah bai ce aka bashi ka zo ka nema dawa dawa ta ai yakhutubu yana nema ne, kai kuma kar ka nema. Haka manzo Allah ya faɗi. Wani zaka je na cewa to ai ba san da rana za ta faɗi, ƙarya kake, yamma za ta faɗi. Mutane ba san addinin Allah ba ne wa ba shi halatta. Ita ce auto mata ne. In wani ya fara nema kuma gehe guda, in Allah ya sa rabonsa ne ya ɗebe, in ba rabonsa ba ne ba ya saki, kai ka zo ka nema, ba shi kenan ba. Amma sai mutum ya san wani na nema, an ba shi izini, sun fara zance da ana shi kuma sai ya taho don yana da 'yan kuɗinsa. Kuma har mara kuɗin mana wannan, ka har ustazai na wannan, har ustazai yi suke. To duk wanda ya san haramun yayi, ya san haramun ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da muke karatun Bulugul Maram da ku, na kawo muku zantukan mu wasu malamai da suke ganin ma ko auren ma aka yi ma bai yi ba, in ba ku manta ba. Akwai malamai sun gabata wanda suke ganin in ka zo ka nemi aure cikin aure, to ko an yi auren da ka bai yi ba. An fahimci wannan? Menene wannan mufti na Saudiya, na sunan shi Alu Sheikh, Alu Sheikh ya ce duk ma wanda ya je daura aure a mai bulala. Allah ya sa in ga annabi yadda na zo na gaban shi ke faɗin wannan. Ce duk wanda ya je daura auren ma in ya sani, ya sani, to ya ce ta mai bulala don ya shaida zur. Su mutane sun ɗauki abu kawai, sun ɗauki abu kamar addinin Allah kamar wasa. Allah ya sauye. Bai tambaya ta biyu.
Zai iya haɗa sallah guda biyu dalilin jarabawa da zai shiga ƙarfe 3, sai ƙarfe 6 zai fito, sai ƙarfe 6.
Tambaya ke zai shiga jarabawa ƙarfe 3, ba zai fito ba sai ƙarfe 6, zai iya haɗa azhar da lasar? A'a, ya azhar lokacin azhar. 6 ai rana ba ta faɗi ba, ko ba kanin ba ne ba? Kuma ai ƙarshe jarabawa ne 6, kai ka kama zama kenan 6 nan. Wani jarabawa za ka yi awa 3 kana rubutawa, ƙarshen da ma kila kan 4:30 ko 5 ma ya gama jarabawa. So ba magana haɗa sallah na wurin. Daɗin da kake da tabbas cewa ba za ka hito ba ne ba sai rana ta riga ta faɗi. An fahimci wannan? To za ka yi jam'u taqdim. Amma wannan za ka hito 6, to ka yi azhar lokacin azhar, in ka hito ka yi sallar asar. Allah shirya da mu shi na addini. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarsa daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan hasara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.